Hajiya Shafa Wali, gashi mun haɗu a inda ya fi ko ina daraja, shi ne Ka'aba. Wallahi roƙona gare ki abubuwan ne guda biyu zuwa. In suna kike nema, Allah ya baki. In ɗaukaka kike nema, Allah ya baki. In dukiya ne, Allah ya baki. Babban abin da za ki riƙe shi ne wace alaƙa za ki ƙara gyarawa tsakanin ki da Ubangiji. Shi ɗan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bani adamu khata wa khairul khata'ina at-tawwabun.
Gara shi wannan sarkin tafka tafkaf da ya je rinka surutu ranar karɓar ka, mai girma gwamna, na bikin karɓar ka a stadium. Daman kuma shi ma laifinsa ne, tunda an ce option ɗin nan guda biyu ne: ko dai shi a barsa ita ta dawo, ko ita ta tafi shi i dawo. To tunda aka za a ci gaba da yi, gwara shi ita ɗin fata in tafiyar za ta tafi, a dawo da aruwan, domin shi ya ma fi amfani a jam'iyyar. Wataƙila in aka ja masa kunne, aka ce in an zo taro ya hango matsala, kai ya sake sawa a microphone ya faɗa duk duniya ta ji, domin matsalar cikin gida a cikin gida ake kashe ta a siyasance. Billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A so nake na yi jan hankali da gwamnati da ko mai girma gwamna da shugaban jam'iyya Umar Haruna Doguwa. Mai girma gwamna, wannan rigimar da matan nan suka ɗauko fa ba ta da kyau, domin mata suna da tasiri a siyasa, suna da tasiri a ƙuri'a, suna da tasiri a akwatu. Mai girma gwamna, matan nan a kira su a tsawatan musu, domin wallahi idan suka ci gaba da wannan rigimar, kaga mutanen da suke rigima da Fatima Dalan nan, daga cikin su akwai waɗanda suke iya tafiya kan akwatu su kafa su tsare har sai sun ga ƙuri'a ta tabbata. Idan aka ci gaba da bari suka ci gaba da wannan rigimar a tsakanin su, mai girma gwamna, rigimar nan ba za ta yi mana kyau ba, billahi lazi, saboda mata da kake ganin su suna da mugun tasiri a harkar zaɓe. Abin da ka sani ne, kuma mu gaya wa kanmu gaskiya, an fito daga wata jam'iyyar an zo mu muna jam'iyyar APC an haɗe, amma fa a wancan jam'iyyar da aka fito akwai masu tsawa, akwai wanda suke jan kunne, kuma dole mutum ibi ko yana so ko baya so, ko abin bai masa daɗi ba. Amma fa idan aka ce za a ci gaba da tafiya a tsarin jam'iyyar APC yanzu a hakan, to wallahi tallahi ba za a haifar mana da ɗa mai ido ba. Gara shi wannan sarkin tafka tafkaf da ya je rinka surutu ranar karɓar ka, mai girma gwamna, na bikin karɓar ka a stadium. Daman kuma shi ma laifinsa ne, tunda an ce option ɗin nan guda biyu ne: ko dai shi a barsa ita ta dawo, ko ita ta tafi shi i dawo. To tunda aka za a ci gaba da yi, gwara shi ita ɗin fata in tafiyar za ta tafi, a dawo da aruwan, domin shi ya ma fi amfani a jam'iyyar. Wataƙila in aka ja masa kunne, aka ce in an zo taro ya hango matsala, kai ya sake sawa a microphone ya faɗa duk duniya ta ji, domin matsalar cikin gida a cikin gida ake kashe ta a siyasance.
Tijjani TJ, wannan ba za a ce hurumin mata ne kuke jefa kanku a ciki ba?
To hurumin mata ba su suka haife mu ba? Ba iyayenmu ba ne? Eh, kuma iyayen kowa ne ai. Idan kaga kana harka aka yi maka maganan mace, kaga baka girmama ta ba, to wai Allah baka san girman naka ba ne. Dole mu fito mu faɗa. Mu ai mai girma gwamnan muke so, maganan mai girma gwamna muke so ta tafi daidai, tsarin mai girma gwamna muke so ya tafi daidai, gwamnatin mai girma gwamna muke so ta tafi daidai. Jam'iyyar APC, mai girma gwamna, kai ne shugaba, kai ne jagora, kai ne uban kowa, kai ne mai tsawatarwa. Babu wanda ya isa ya ɗaga kara idan ka ce a ajiye, ba wanda ya isa ya tsallaka kara idan ka ajiye ka ce kara tsallaka. Idan ka yi wa mutanen nan magana, dole za su dawo a gyara al'amarin nan, a seta shi. Idan an ci gaba da zuba wa harkar nan ido, ka rubuta ka ajiye, ɗan jarida, wallahi tallahi wata rana zaka ce daman TJ ya faɗa. Na rantse da Allah, wannan abin sai ya haifar mana da matsala a jam'iyyar APC a 2027.
Amma fa TJ, wannan Fatima Dalan da kuke ta magana fa, wai suna ganin cewa ta cancanta ne, shi yasa har aka mai da ita karo na uku akan wannan kujera.
Ni fa ba ni da matsala da Fatima Dala. Hasali ma bata taɓa min wani laifi ba, ban kuma shiga wata matsalar ta ba. Kawai ni dai abin da nake so, mu mai girma gwamna kawai muke ƙauna da mai gidanmu Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya. Duk abin da zai tayarwa da mai girma gwamna rai, ya tayar masa da hankali, ya tayarwa da Wayya hankali, mu ba ma so. Don haka muna kira da mai girma gwamna da Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, mutanen nan, matan nan, a tattara su kawo fatalin su duka, da waɗanda suka fara shiga gidan rediyo, da waɗanda suke so su ƙara shiga gidan rediyo, da waɗanda suke yin bidiyoyi, a kira su, a tattara, a ja musu kunne, domin mu fuskanci abin da yake gaban mu, ba rigima cikin gida akan Fatima Dala ba.